Shin ko kun san cewa ɗan wasa Lamine Yamal ya karya tarihi sannan ya kafa nashi, kuma wannan tarihin ya kasance na ɗan wasan da babu kamarsa a duniyar ƙwallon ƙafa a cewar masana ƙwallon ƙafa, wanda ya mutu a shekarar 2022? Duk a yau muna kuma ɗauke da rahoto kan ɗan wasan Real Madrid da ke son koma ƙungiyar Atletico Madrid, kuma ita ma ƙungiyar tana son ɗaukar sa, amma Real Madrid na ƙoƙarin kawo matsala a cikin yunƙurin. Shin ko ka san cewa a cikin labaran namu na yau muna ɗauke da rahoto da ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona za ta rasa ɗan wasanta na tsawon watanni, kuma sabida haka ƙungiyar na iya samun koma baya? Duk a yau muna ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal ta yi ma ɗan wasa ta yin kwantaragi har ƙarshen rayuwarsa. Shin kuma ko ka san cewa har yanzu ƙungiyar Manchester United ta kasa zaune ta kasa tsaye kan burin ɗaukar ɗan wasan Faransa da take yi saboda fargaba akan ƙungiyar Real Madrid? Kuma duk a yau muna ɗauke da rahoto dangane da tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Wayne Rooney da ya kwatanta ɗan wasan ƙasar Spain da Cristiano Ronaldo. Amma mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma ba wannan ne zuwan ka na farko ba, ka daure ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi mana comment, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa cewa kuna jin daɗin labaran namu da muke kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafa da su a yanzu, inda za ka ji cewar tsohon ɗan wasan ƙungiyar Manchester United da Everton ɗan ƙasar Ingila Wayne Rooney ya yaba wa ɗan wasan da ƙungiyar Arsenal da Barcelona ke fafutuka a kai, wato Nico Williams, kuma ya yaba mashi ne a jajibirin wasan ƙarshe na gasar Euro ta shekarar 2024 da suka kara da tawagar ƙasar Spain da tawagar ƙasar Ingila. Kuma ya kwatanta ɗan wasan na ƙasar Spain da Cristiano Ronaldo. Nico Williams mai shekaru 22 ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi yin fice a gasar ta Euro a tawagar ƙasar Spain, wadda ta ƙara da tawagar ƙasar Ingila a wasan ƙarshe a daren jiya Lahadi. Dukkaninsu 'yan wasan, William da kuma Lamine Yamal mai shekaru 17, sun yi wa ƙasar Spain abin a zo a gani, kuma ɗan wasan na ƙungiyar Athletic Bilbao a yanzu ana la'akari da shi a matsayin babban burin manyan ƙungiyoyin Turai da suke son ɗauka, ciki har da ƙungiyar da Mikel Arteta yake jagoranta, wato Arsenal. Jama'a, kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar AC Milan na shirin bawa ɗan wasan baya Theo Hernandez sabon kwantaragi bayan da ƙungiyar Bayern Munich take ƙoƙarin sayan sa, cewar jaridar Dello Sport. Jaridar Italiya ta ce za a ba wa Theo Hernandez sabuwar yarjejeniyar da za ta nuna mahimmancinsa a cikin tawagar ta AC Milan. Ana kallon ɗan wasan mai shekaru 26 a matsayin wanda zai mai gurbin Alphonso Davies idan ɗan wasan ya bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar Real Madrid. Kwantaragin Theo Hernandez na yanzu zai ƙare a ƙungiyar ta AC Milan ne a shekarar 2026. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Atletico Madrid na son ɗauko ɗan wasa Dani Ceballos daga ƙungiyar Real Madrid, amma a cewar jaridar Relevo, ƙulla yarjejeniyar na iya zama mai matuƙar wahala. Rahoton ya ƙara da cewa Real Madrid na shirin sanya ɗan wasan mai shekaru 27 ya kasance a matsayin wani ɓangare na ƙungiyarta ta farko a kakar wasa mai zuwa. Amma duk da haka, ɗan wasan mai shekaru 27 ya ji takaici da ciwo a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu a kakar wasan da ta gabata, bayan ya haɗu da annobar rashin buga wasa a kakar wasan da ta wuce. Tsohuwar ƙungiyar Real Betis kuma ana alakanta ta da shi, amma kasancewar Real Madrid ba za ta nemi siyar da shi ba, hakan yana nufin Dani Ceballos da kansa zai iya neman ficewa daga ƙungiyar, domin har yanzu yana shakku akan cewa ƙungiyar ba za ta ci gaba da bashi lokacin buga wasa ba. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta shirya tsaf domin siyan Dani Olmo kan euro miliyan 60, cewar ɗan jarida Gianluca Di Marzio. Dani Olmo ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka taka rawar gani a gasar Euron 2024, kuma ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Spain kuɗin fansar kwantaraginsa euro miliyan 60 ne, wanda zai ƙare a ranar 20 ga watan Yulin nan da muke ciki. A nan kuma za ku ji cewa jaridar Football Italia ta bayyana cewa ɗan wasa Alvaro Morata ya yanke shawarar cewa yana son koma AC Milan a bazara. Hakan na nufin yana yunƙurin sake komawar Serie A, domin a baya ya yi wasanni a matsayin ɗan wasan Juventus a gasar. Morata ya ci ƙwallaye 21 a kulob ɗin nasa na yanzu Atletico Madrid a kakar wasan da ta wuce, amma rahotanni sun ce zai iya zama ɗan wasan AC Milan a ƙarshen wannan makon. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Arsenal da Chelsea Aubameyang Na tattaunawa don komawa ƙungiyar Alƙadisiyya ta gasar Saudi Arabia kan kwantaragin shekaru 2, cewar rahotanni daga jaridar BBC. Tsohon ɗan wasan na Arsenal da Chelsea da Barcelona ya zura ƙwallaye 30 a wasanni 51 da ya buga wa ƙungiyar Marseille a kakar wasan da ta gabata, inda suka ƙare a matsayi na takwas a gasar Ligue 1 kuma suka kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Europa. Jama'a, kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na fatan ɗan wasan ba na ƙungiyar Lille, Leny Yoro, nan ba da jimawa ba zai ba su dama domin tabbatar da ɗaukarsa. Manchester United ta yi wa Leny Yoro mai shekaru 18 ta yin kwantaragin shekaru 5 bayan da suka amince akan kuɗin ɗaukar safan miliyan 42 da tawagar sa Lille, amma Real Madrid ce cikas a cikin wannan cinikin, domin har yanzu Real Madrid ta ƙi kai tayin ɗaukar ɗan wasan kuma bata ce komai ba. Shi kuma ɗan wasan ya ce ba zai koma wata ƙungiya ba sai ƙungiyar Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa za a yi wa ɗan wasan baya na ƙungiyar Barcelona Ronald Araujo tiyatar raunin da ya ji a ƙafarsa a lokacin da yake buga ƙasarsa Uruguay wasa a gasar Copa America ta bana. Ɗan wasan mai shekaru 25 ya fice daga wasan da Uruguay ta doke ƙasar Brazil a wasan dab da na kusa da na ƙarshe. Rahotanni na farko game da raunin sun nuna cewa ɗan wasan zai buƙaci tsawon watanni 2 yana jinya, kuma da alama ba zai buga farkon kakar wasan La Liga mai zuwa ba. Sai dai jaridar Sport sai ta fara bayyana cewa tiyatar ta zama zaɓi ga Ronald Araujo idan yana son a yi masa, bayan wasu gwaje-gwaje da aka yi sun tabbatar da ainihin wurin da ya samu raunin a kafarsa. Daga baya ɗan jarida Matteo Moretto da kuma ɗan jarida Fabrizio Romano sun tabbatar da cewa an yanke shawarar yi masa tiyatar, kuma yanzu ana sa ran Ronald Araujo zai buƙaci aƙalla watanni 4 kafin ya warware idan aka masa aikin. Labarin bai ma ƙungiyar Barcelona daɗi ba, domin za ta fara kakar wasanni mai zuwa ba tare da ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta na farko ba, amma wataƙila Andreas Christensen da Pau Cubarsi za su fara buga wasa a matsayin 'yan wasan baya na tsakiya ga sabon koci Hansi Flick. Duk da akwai shawarar da za a yanke kan ɗan wasa Jules Kounde, ɗan wasan bayan wanda ya shafa kakar wasan da ta gabata yana taka leda mai matuƙar kyau a ƙungiyar ta Barcelona, shi ma tabbas babban ɗan wasa ne a Barcelona. Ɗan wasa Eric Garcia ya dawo ƙungiyar ta Barcelona bayan da ya nuna hazaƙa a zaman aron da ya tafi a ƙungiyar Girona, yayin da ɗan wasan Inigo Martinez ake tsammanin zai tafi ya bar ƙungiyar, kuma har yanzu ba a yi rijistar sa a cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ba. Amma wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar na shawarwarin cewa za ta iya neman kuɗi don siyar da Ronald Araujo a wannan bazarar. Kuma babu shakka ɗan wasan bayan na ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan su, kuma ana alakanta shi da koma irin su ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Bayern Munich, duk da cewa wannan raunin da ya samu zai kawo ƙarshen wannan hasashen da ake masa na komawa ƙungiyar Manchester United ko Bayern Munich, domin babu ƙungiyar da za ta yadda ta ɗauke shi yana akan wannan raunin da zai ɗauki aƙalla wata 4 kafin ya warke. Jama'a, kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa wanda ya lashe gasar Euro ta shekarar 2024, Mikel Merino kenan, za a bashi kwangila har ƙarshen rayuwarsa don koma ƙungiyar Arsenal a bazara. Amma kuma ƙungiyar Aston Villa tana son ta kawo cikas ga ƙungiyar ta Arsenal, domin ita ma Aston Villa na sha'awar ɗaukar ɗan wasan na ƙungiyar Real Sociedad. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan gaba na ƙasar Spain Lamine Yamal ya zama matashin ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa taka leda a gasar cin kofin duniya na FIFA ko na Euro a ranar Lahadi, inda ya karya tarihin da tsohon ɗan wasan Brazil Pele ya kafa a shekarar 1958. A ranar Asabar ne Lamine Yamal ya cika shekaru 17 a duniya, kuma ɗan wasan na Barcelona ya yi murna ta hanyar taimakawa ƙasarsa ta doke Ingila da ci 2-1 yayin da Spain ta lashe gasar Euro a karo na huɗu a tarihin ta kenan. Pele, wanda ya mutu a shekarar 2022, yana da shekaru 17 da kwanaki 249 a lokacin da ya buga wa Brazil wasan ƙarshe na cin kofin duniya a shekarar 1958, inda ya zura ƙwallaye biyu a wasan da suka doke ƙasar Sweden da ci 5-2. Wannan ne shine karo na biyu a cikin mako guda Lamine Yamal ya karya tarihin da Pele ya kafa har guda biyu. A wasan da suka yi nasara akan tawagar ƙasar Faransa ne Lamine Yamal ya zama matashin ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya halarci wasan kusa da na ƙarshe a wata babbar gasa ta ƙasa da ƙasa. Kuma ɗan wasan ya zama matashin ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa taka leda a gasar Euro a wasan da Spain ta buga da tawagar ƙasar Croatia, sannan kuma Shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya zura ƙwallo a raga a wasan da suka buga na kusa na ƙarshe da tawagar ƙasar Faransa. Hakan na nufin gaba ɗaya yana da gudunmuwar ƙwallaye huɗu a gasar da aka yi a birnin Jamus, inda ya taimaka aka zura ƙwallaye uku da kuma wannan ƙwallon da ya zura a ragar tawagar ƙasar Faransa. Kuma a jiyan dai shine wanda ya ba ɗan wasa Nico Williams ƙwallon farko da aka zura a ragar Ingila. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwan ku na farko. Idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku danna mana alamar like, sannan kuma ku yi mana comment. Amma mai sauraro, muna tabbatar muku da cewa danna mana alamar subscribe yana da matuƙar muhimmanci gare ku sannan kuma gare mu. Domin hakan zai sa kuke samun sabbin labaranmu da zarar mun ɗora. Sannan mu kuma hakan zai sa muna samun ƙwarin gwiwa cewa kuna jin daɗin labaran namu da muke kawo muku. Mun gode.
Ball will fall for